Yau ne ranar da aka ware domin gabatar da wato yanke hukunci kan shari'ar Gawuna da kuma Abba Gida Gida, wacce kuma aka daɗe ana kafta wannan shari'a tsakanin wato jam'iyyar APC da kuma NNPP a jihar Kano. Yau da ya ce ranar da wato kotun ta ware domin gabatar da hukunci na ƙarshe dangane da shari'ar Gawo da Garo da kuma Abba Kabir Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, wanda kuma ake ganin cewa wannan shari'a ce da za ta fi ɗaukar hankulan mutane. A waccan zama dai da aka yi, dukkan jigajigan jam'iyyar APC da kuma NNPP sun halarci wannan taro wato na yanke shari'ar da aka gudanar tsakanin Gawuna da kuma wato Abba Gida Gida. Sai dai a wancan karo ba yanke wannan shari'a ba, aka daga ta har zuwa wannan rana ta Litinin da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan da haka, sannu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau kuma za a gabatar da wato yanke hukunci wato tsakanin Gawuna da kuma Abba, wanda kuma shari'a ce wacce za ta ɗauki hankulan duniya ƙwarai kuwa. Tuni dai za a iya cewa lauyoyin ɓangaren jam'iyyar APC da kuma wato NNPP gaba ɗaya sun kammala shirin su. A yau kawai hukuncin alkali ake jira dangane da wannan shari'a. Mutane da dama daga ɓangaren jam'iyyar APC da kuma NNPP duka sun gudanar da tarurruka na addu'o'in neman nasara, wanda kuma za a iya cewa jam'iyyar APC a yau take gudanar da wannan addu'a tata, bayan da jam'iyyar NNPP ta gabatar da taron addu'ar tata da kuma yi ma wato al'ummar jihar Kano fatan alkhairi da kuma neman sauƙi na cikin halin tsananin rayuwa da ake ciki. Wannan dai addu'o'i da aka gudanar na zuwa ne dab da lokacin da wato kotu za ta yanke hukunci tsakanin Abba Kabir Yusuf din da kuma wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wasu da dama dai na ganin cewa wato kamawa ko kuma samun wato wancan shugabancin jam'iyyar APC da Abdullahi Umar Ganduje yana da alaka da yadda ake zargin cewa wato za a iya wani magudi a wannan shari'a ta Abba Kabir Yusuf. Har wasu ma 'yan jam'iyyar APC ke ganin cewa wannan rana ta ce domin ko a yau za a iya ƙwace wannan kujera daga nan Abba a miƙa musu. Da dama daga ciki dai na ganin cewa tamkar yaudarar kai ne wanda yake ganin cewa za a iya ƙwace wannan kujera ta Abba Kabir Yusuf a miƙa ma jam'iyyar APC. Wannan dai za a iya cewa lokaci ne kaɗai zai nuna, nan da wasu 'yan awanni ne za a yanke wannan hukunci. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku yacce take kasancewa da kuma inda aka kwana da kuma wanda zai yi nasara tsakanin Abba da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Inda ba ku manta ba, shari'a ce dai wadda jam'iyyar APC ta maka Abba Kabir Yusuf din da kuma hukumar zaɓe. Ana dai kalubalantar hukumar zaɓe ne da kuma shi kansa Abba Kabir Yusuf din akan kasancewarsa wato da INEC ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe, wanda ita kuma jam'iyyar APC ke ganin cewa akwai lauje cikin naɗi ko kuma Abban bai cancanci lashe wannan zaɓe ba, su suka ci zaɓe aka murɗe aka ba Abba.